'Yan jarida wato abokan aiki ne sosai jajirtattu, waɗanda su ne ya kamata su taimaka mana wajen isar da saƙonni ga al'umma.
A wasu wurare ba a fahimci abun da kyakkyawan manufa ba, amma muna ganin in mun samu kyakkyawan dangantaka da 'yan jaridu, muna ganin insha Allahu za a fahimci wannan project.
Saƙonni da zai wayar da kai wa jama'a, da zai ƙara ƙarfafa ilimin 'ya'ya mata, ta wajen 'yan jarida ne kawai zai samu isa har ƙasa.
Yawwa, shi wato manufan wannan taro da muka shirya shine a haɗa alƙaluma na ganin cewa da mu da 'yan jaridu mun yi kyakkyawan fahimta ma wannan shiri na ilimin 'ya'ya mata, yadda kuma za mu bi mu a faɗakar da al'umma su yi kyakkyawan fahimta, musamman a irin yanayin yadda a wasu wurare ba a fahimci abun da kyakkyawan manufa ba. Amma muna ganin in mun samu kyakkyawan dangantaka da 'yan jaridu, muna ganin insha Allahu za a fahimci wannan project, wannan tsarin kuma wannan shirin wadda muna ganin za mu cimma buri in Allah ya yarda. Shi mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya ba mu duk wani haɗin kai da ya kamata, tunda ya riga ya yi approving mana duk wata dama ya bayar. Yanzu kawai abin da muke so shine haɗin kan al'umma na community, wadda su ba mu haɗin kai. Duk gyararrakin da muka ce za mu yi nan, ba wai mu za mu yi ba, da su za a yi 100%. Babu wani abun da za a yi wadda ba da mutanen communities ɗin za a yi ba. Za mu yi ne duk aikin za mu yi tare, kuma za mu yi tare hannu da hannu da 'yan jaridu. Suna ba mu shawarwari, mutanen community, sarakuna, malaman addini, ƙungiyoyi, duka da su, babu wanda za mu ajiye a gefe, don mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala da ta addabi arewacin Najeriya, musamman jihar Bauchi.
'Yan jarida wato abokan aiki ne sosai jajirtattu, waɗanda su ne ya kamata su taimaka mana wajen isar da saƙonni ga al'umma. To saboda haka akwai haƙƙi babba da ya rataya kan 'yan jarida wajen nuna irin ayyuka na alkhairi da wannan gwamnati take yi, domin ta haka ne kawai jama'a za su fahimci ku ne kafa da kuke sadawa saƙonni zuwa ga al'umma a rediyo da talabijin da duk wani sashe na print media da ake yi. To shine ku ne image makers ake cewa na gwamnati, sannan ku ne kuke generating feedback. Duk wani saƙonni da yake tasowa daga wurin al'umma zuwa gwamnati, ta wurin kafanku ne yake shigowa. Sannan duk wani abu da aka yi gwamnati za ta faɗa ma al'umma, ku ne ainihin sinadari da ake wajen gama dukkan wani gami da za a yi, a sanar da al'umma, a wayar musu da kai, a faɗakar da su. Idan kuka yi aikin ku mai kyau, za a zauna lafiya, za kuma a samu ci gaba sosai.
Kamar yadda ka sani ne, ita Agile tana da company, tana da kashi uku, abu gundari gundari uku ne, wato component component guda uku ne. To na biyun shine ake magana, shine 2.1 A and B. Wannan shi hakkinmu ne mu ga cewa waɗannan al'amari na tuntuɓa tsakanin Agile da sauran iyayen ƙasa, iyayen addini da jama'a ta rataya a wuyanmu. Kuma hakki ne na wannan component ɗin ta ga cewa jami'an sadarwa an yi da su, saboda ita kanta Agile ya kamata jama'a su fahimce ta. Fahimtanta kuwa shine zai kasance ne da ido na 'yan jarida da kuma sauran al'umma. Bayan mun yi advocacy wa shugabannin al'umma da shugabannin addini da sauran al'umma, to mukan koma ne mu zauna mu duba cewa 'yan jarida suna da babbar rawa da za su taka.